Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 52. To a matsayin wa za mu shiga da ƙarar? Ya yi shiru yana kallon harabar gidan kakan nasa. A matsayin wanda za ta aura. Ina neman haƙƙin cin zarafin da yi. Abu ne da kika sani, duk wanda ya yi ta'adi ko kuma ya buga hoto ko bidiyon tsiraici na mutum a yanar gizo ba tare da izinin mutum ba, to lallai irin wannan mutumin ya aikata laifi. And he can be punished for cyber stalking under Section 24 of Cyber Crimes, Prohibition, Prevention, etc. Act 2015 of Nigeria or any law being enforced in Nigeria. Amma yadda ka faɗa min, ya amsa maka cewa ba shi ya yaɗa hotunan ba. Wannan zai zo daga baya. A iya yanzu dai, shi kaɗai muka sani da hotuna, don haka shi muke zargi. Shi yasa muka shigar da ƙara gurin DSS saboda faɗaɗa bincike. Good point. I hope iyayenta ba za su ba mu matsala ba. I will fix that later. Ki aiko min da account number ɗinki yanzun nan. An gama, ranka ya daɗe. Ya katse kiran ya sauke wayarsa. Ya shiga gallery ɗinsa ya kama hoton Huriya da ya ɗauka a ɗakinta ya duba. Mai tsada, ki riƙe mutuncinki. Gashi abin da suke shirya miki ya koma kansu. Ashe ƙadaran mai yawa ce. Allah ya taƙaita a haka. Pretty girl with golden heart. Magana yake da hoton da ke cikin wayar yana murmushi kamar an ce masa tana sauraron sa. Ƙaunarta tana ƙaruwa a zuciyarsa. A yanzu ya ƙara tabbatarwa ita ɗin tabbas mai tsada ce. Sai da ya tura barista alert mai kauri tare da Nafi'u, sannan ya fita motar. Sai a lokacin ya lura da bakin motocin da ke gidan. Kamin ya wani motsi, kira ya shigo wayarsa. Wannan karan dadinsa ne ya kira. Ya amsa kiran da girmamawa da ladabi. Hello, Daddy. Jamal, kai ka aika aka ɗauki yaron nan daga asibiti? Wane yaro? Ɗan gidan Bashir Sarauta. Cewa suka yi ni na ɗauke shi? Ka amsa min kawai, ka ɗauke shi ko a'a? Me ya fitar da kai gida? Na ɗauke shi, amma na yi covering case ɗin, yana hannun DSS yanzu. Why? Faɗan nan ba naka ne kai kaɗai ba. So ka cire hannunka a ciki, ka bar ni da mahaifin yaron nan. Ka zo gida yanzun nan. Daddy ya katse wayar a take. Kaftin ya ƙarasa shiga cikin falon. Ga mamakinsa sai ya samu Salim a falon tare da wasu mata biyu. So ɗaya ya kalli gurin da Salim yake zaune, ya ɗauke kai zai wuce gurin amminsa da ke tsaye tana kallonsa da waya a hannunta. Jamal, ina Adam? Kaftin ya juyo ya kalle shi. Jamal, how dare you call your boss like that? Ba a ofis muke ba, ba ka da wannan ikon a nan. Ina Adam? Na dafa shi na cinye, ka san ni maye ne. Kai ka aika da boys ɗinka aka ɗauko yaron nan, ina ka kai shi? Ta ya ka san ni na aika aka ɗauko shi? Ka ganni a gurin ne? Mahaifiyarsa ta faɗa min yadda komai ya faru. Ta ya za ka aikata hakan, Jamal? Ina hankalinka ya tafi? Kaftin ya taka isa inda yake tsaye. Cikin wani irin isa da izza kaftin ya ce, "Bari in kira headquarter. In faɗa musu Salim Sarauta ya shigo har cikin gidanmu ba tare da uniform ba. Yana tuhumar ogansa da sace wani wanda ban san wanzuwarsa a ƙasar nan ba. Kuma ka kira sunana kai tsaye with full of disrespect. And you know yadda wannan abin zai taɓa aikinka." Kaftin ya ƙara matsa kusa da shi sosai. Ka san yadda power take da ƙarfi a mu. Zan yi duk yadda zan yi na ga an cire uniform ɗinka a jikinka. Lastly, ka san yadda bad ending yake ƙarewa korarre, ko da ƙarami ne, balle kai. And you know I can do it. So respect yourself. Yes, sir. Salim ya amsa masa a dan dole yana kamewa guri ɗaya. Sannan ya haɗiye yawu ya juya ya kalli matar da hankalinta yake a tashe. Ya ce, "Mu tafi, Anti Nabila." Mu tafi? Bayan ba mu san inda yaro yake ba? An zo an ɗauki yaro cikin asibiti yana cikin tsananin ciwo, sannan ka ce min mu tafi? Mu koma mu yi me? Cikin kuka matar take magana, sai ɗaya da ke gefenta ta amsa waya, sannan ta kama hannunta. Mu tafi, Anti Nabila. Sai da suka wuce sannan Salim ya kalli kaftin, ya juya ya fice daga falon cikin tsananin takaici. Ba zan iya faɗa wata rana da ka samu matsala da abokinka ba sai yau. Duk wannan akan yarinyar da bata kai ta kawo ba? Kana ƙoƙarin fita hayyacinka? Duk wasu abubuwa da a da ba ɗabi'unka ba ne, su ka aro yanzu ka yafa? Idan idonka ya rufe, ni na bai rufe ba. Ba zan taɓa karɓar yarinyar da duniya ta gama ganin tsiraicinta a matsayin sarka ba. Bai ji zai iya musu da mahaifiyarsa ba, saboda haka ya ƙarasa gurin da take tsaye. Ya kama hannayenta ya sumbata yana murmushi. Za ki so ta, Ami, saboda kina son farin ciki na. Kuma yanzu farin ciki na yana tare da yarinya nan ne. Ba ni da wani buri da ya wuce yanzu na ga na tsamo ta daga kogin da aka jefa ta.
Wai me yarinyar nan take da shi ne da babu shi a sauran mata? Na so wasu matan kamin ita, Ammi. Kin tuna? Har aman baiko da wasu. Duka biki ce komai ba ga waɗannan? Sai wannan da ta fi su komai? Babu wani abu da ta fi su, sai tallata tsiraici. Dumo kike zaginta, dumo nake ƙara jin ƙaunarta na ƙaruwa a zuciyata. Zaginta kike mata yana ƙara buɗe min hanyar son taimaka mata. Ta yi mashi kallon rashin fahimtar inda ɗan nata ya dosa, cikin ɓacin rai ta ɗaga murya ta ce, "Za mu wuce Kaduna gobe." Ban samu amincewa daga gurin aikinmu ba. I don't care! Za mu wuce Kaduna gobe, idan hutun da ka rubuta ya ƙare sai mu dawo. Ya yi murmushi sannan ya wuce ciki. Ta bi shi da kallo. Ƙiyayya da take wa Huriya a yanzu ba na talaka ne kawai ba, hada na hotunanta sun fita a duniya. Ta ya za ta kalli ƙazantacciyar yarinya irin Huriya a matsayin mata da ɗanta guda ɗaya tilo zai aura? Duk shekarun nan da ta daɗe tana jiran zuwan wannan rana, a ce daga ƙarshe Huriya ce? Duk matsayinta a idon duniya da yadda mutane suke kallon mahaifinsa? Wai ina kishin ɗanta ne? Ta yaya barar da komai idonsa ya rufe akan yarinyar nan? A yanzu ne take ganin ya dace ta yi wani abu, saboda haka ta bi bayansa, ta shiga ɗakin da yake. Sai ta same shi yana canza riga. "Captain, we need to talk." Ya ƙarasa jan rigar ƙasa, ya nufi gefen gadonsa ya zauna yana kallonta. Ta daure ta zauna, tana ajiye numfashi a gurin da ba muhallinsa ba. Daga bisani ta saita fushin zuciyarta. Magana ce da nake son ka bani aron hankalinka, kuma ka buɗe zuciyarka ka karɓi abin da nake son na faɗa maka. Ya ɗaga mata kai yana tattara hankalinsa gare ta. Ba zan hana ka taimaka yarinya nan ba, idan taimaka mata kake son yi. Abu mai kyau ne. Amma kar hakan ya sa ka manta kai waye. Kaftin, ya kamata ka dawo cikin hayyacinka. Ka tsaya ka yi tunani mai kyau. Yarinya nan bata dace da kai ba. Future ɗinta ya lalace, sanadin hakan zai iya taɓa naka rayuwa. Ta ya za ka shiga taron mutane da fuskar yarinyar nan da duniya ta gama kallon tsiraicinta? Ni ma ta ya zan kalli ƙawayena na gabatar musu da ita a matsayin surika? Ya yi murmushi yana saka hannunsa na dama a cikin kishiyarsa, wato na hagu. Ami, kina so na? Wace irin magana ce wannan? Ta ya za ka tambayi uwa tana son ɗanta, musamman uwa irina? Dan Allah ki amsa min. Ina son ka, irin son da babu uwa da take yi ma ɗanta. To dan Allah ki so Huriya. Du mai so na, kamata ya so abin da nake so. Duk wata illata da zaki nuna min a yanzu ba zan gani ba. Wataƙila sai nan gaba, shi ma kuma bana fata. Ta ya soyayya za ta rufe maka ido? Ka kasa yin biyayya ga mahaifiyarka, Jamal. Akan yarinyar da ka haɗu da ita da girman ka? Ka bijirewa mahaifiyarka wadda ta haife ka ta yi wahala da kai? Ko don saboda kai kaɗai Allah ya bani, shi yasa kake min haka? Ta ƙara shi magana idan tana cikowa da ƙwalla. Ya kalle ta da fuskarsa da babu wasa a cikinta. Zan haƙura da Huriya, Ami, matuƙar hakan ne zai faranta miki rai. Na haƙura da ita, Ami. Soyayya ta yi kaɗan ta yi min irin wannan rufin. Zan haƙura da na farin cikin. Ta share hawayenta tana murmushi, ta dafa shi. Allah ya maka albarka. Ba za ka gane amfanin da na yi maka ba sai nan gaba. Yarinya ba ta dace da kai ba. Bai kamata ta zo a matsayin surukarmu ba. Ya ɗaga mata kai yana murmushi kaɗan, sannan ya sauka daga kan gadon ya zauna a ƙasa. Ina roƙon alfarmaki, ki bar na ƙarasa aikin da na ɗauko. Na yi wa yarinya na alƙawarin zan gyara mata komai. Shi wannan karki hana na, Ammi. Ta kama hannunsa da sauri cikin farin ciki. Ba zan hana ka ba. Na amince ka taimake ta, matuƙar ba za ka auro min ita a matsayin mata ba. Na gode. Ya yi mata godiya ransa babu daɗi. Domin a iya gaskiyarsa ya mata alƙawarin haƙura da Huriya saboda ba ta santa. Ba zai zaɓi farin cikinsa sama da na mahaifiyarsa ba. Sai dai ya yi wa kansa wani alƙawari da zai taimaki Huriya, zai cire ta a damuwa kamar yadda ya faɗa. Dadi yana nema na, bari in shiga ɗakinsa. Yana can ɓangaren mahaifiyarsa. Ɗazu so biyu Bashir Sarauta yana aiko masa da mutane yana neman ka bashi ɗansa. Bai ce komai ba ya ɗauki wayarsa da makullin motar Nene wanda ke kan gado, ya fice daga ɗakin. Gaba ɗaya sai yanayinsa ya sauya, rashin kuzari da walwala suka tattara a fuskarsa. Kamar wanda aka yi wa mutuwa, haka ya shiga ɓangaren kakarsa da ke cike da mutane a falon, da yaranta da jikokinta, cikin ‘ya'yanta har da Daɗi wanda ke zaune kusa da ita. Kowa zai iya shaidar kaftin baya cikin farin ciki, domin abin a bayyane yake a fuskarsa, balle kuma mahaifinsa da ya fi kowa sonsa. Ina makullin motata? Ashe fitina za ka je ka tayar, shi ne ka karɓi motata? Nena tana magana tana kallonsa. Sai ya ƙara so ya miƙa mata makullin motar ba tare da ya ce mata komai ba. Sannan ya nemi guri ya zauna yana mamakin kansa. Da a da ne idan aka ɓata masa rai kaɗan, sai ya yi kamar zai tashi kowa.
Balle kuma babban abu kamar wannan. Amma yanzu ya kasa yin komai, sai ma sauyin yanayi da ya zo masa. Jamal, lafiya? Ne na ta tambaya, mahaifinsa kuma sai kallonsa yake yana karanta damuwarsa. Kaftin ya kalli Nene, ya kalli kowa da ke falon, sannan ya miƙe tsaye. Ba komai, Daddy, ka ce kana son ganina. Momi Ikilima ce ta ce, "Kaftin, akwai wata matsala ne?" Ya girgiza mata kai alamar babu. Dadinsa ya sauke ajiyar zuciya cike da kulawa, ya ce, "Shiga ka jira ni a falon Hajiyar Maru." Ya amsa Daddy da kai, sannan ya fice daga ɗakin. Baka tambaye shi ina ya kai yaron mutane ba, kuma na ga yanayinsa kamar da matsala. Allah ya sa ba kashe shi suka yi ba. Ka san zuciyar kaftin fa, idan abin ya motsa baya iya riƙe kansa. Zan yi magana da shi Hajiya, zan ji ko menene. Daddy ya miƙe tsaye fice daga falon. Kowa sai mamakin yadda yanayin kaftin ya canza yake. A falon Hajiyar Maru, wato kishiyar babarsa, Daddy ya samu kaftin zaune, ya soke kai ƙasa yana jiransa. Karanta min abin da ya sa ka a cikin damuwa. Daddy ya tambaya tun kamin ya zauna. Kaftin ya ɗago ya kalli Daddy, ya fara magana da muryar da take ƙara bayyana damuwarsa. Ammi ce, ya faɗa masa abin da ya faru a tsakaninsu, ya kuma jaddada masa cewar ya haƙura da Huriya saboda mahaifiyarsa. Daddy ya murmushi, ya kau da kai, kamin ya juyo ya ɗauko masa zancen ɗaukar Adam da aka yi. A nan ne ma kaftin bai ɓoye mahaifinsa komai ba, har da bidiyon da ya ɗauka na Adam sai da ya nuna masa. Samarin yanzu hauka tana damun su. Idan yarinya ta ce ba ta son ka sai ka koma bibiyar bayanta kuma? Da alama dai ba son gaskiya dama yake mata ba, shi yasa ya koma bibiyar rayuwarta. Ni ma haka na ce, kaftin ya faɗi babu kuzari, babu nishaɗi da jin daɗin da ya shigo da shi. Daddy ya ce, amma barista tana da gaskiya. Mahaifin yarinyar ba zai kawo matsala ba kuwa? Ka san wasu iyayen ba sa son bibiyar irin wannan lamarin. Ai abin haushin ma mahaifinta bai san ina son yarinyar ba, bai san na ɗauki wannan matakin ba. Na shigar da ƙarar ne a matsayin wanda zai aure ta, ba tare da tunanin wata matsala za ta biyo baya ba. Amma yanzu ina tunanin zan yi magana da barista, na faɗa mata kawai a canza abin. Saboda me? Ami ba ta so, kuma na faɗa mata na haƙura, Daddy. Hakan yana da kyau, amma ka bari mai magana da mahaifinta, mu sanar da shi halin da ake ciki. Idan ya aminta, sai a sauya labarin daga kai zuwa mahaifinta kai tsaye. A matsayin mahaifinta ne ya shigar da ƙara ba kai ba. Dama hakan zai fi mutunci, saboda kai ba aurenta kai ba. Da a ce kai mijinta ne, kana da full hujja. Ok, amma Daddy, idan ka tafi please ka lura da shi wasu abubuwa na rayuwa. Na tafi asibiti ban ga yarinyar nan ba, kuma na tafi gurin Momi ta ce mu wai yarinyar tana gurin mahaifiyarta. Ina tunanin korar ta yi, gashi ba ta gani, kuma mahaifiyarta ba ta da lafiya. Bakin cikin sai ya yi mata yawa. Daddy ya ji tausayin Huriya ya kama shi. Amma me zai hana a nuna mahaifinta bidiyon nan? Maybe zai sako ya yafe wa ‘yarsa laifin da ta aikata. A'a, ba na son nuna masa a yanzu. Already case ɗin yana hannun DSS. Idan aka fitar da bidiyo, lauyoyin Adam za su iya cewa an masa cin zarafi ne, an masa da ƙarfi ya faɗi abin da bai yi ba. Kuma na yi ikirarin ban ɗauke shi ba, bidiyon zai rushe wancan ikirarin nawa. Sannan Salim zai iya samun ƙofar shigar da koke a kaina. Ba na son ya samu wannan daman. Amma idan aka je kotun, shi da kanshi zai sallamo, kuma dole kowa ya san me suka shirya. Kuma na sa a bincika mutanen da suka yaɗa hotuna, kowa zai faɗi inda ya samu ai, daga nan gaskiya za ta fito. So shari'a biyu za a yi kenan? Eh, yarinyar mai tsada ce Daddy. Su sun shigar da ni saboda na karya wa ɗansa hannu. Mu kuma mun shigar saboda ɗansa ya ci mutuncin Huriya. Sannan na yi alkawarin sai kowa ya karɓi kasansa, sai na kunyata su kamar yadda suka kunyata yarinyar nan. Yana faɗa yana jaddadawa, jikinsa na rawa, yana matse hannunsa. Allah kaɗai san halin da take ciki a yanzu. Sanadinsu ta rasa idonta gaba ɗaya, dama ba lafiya ce ta wadace ta ba. Daddy dai sai kallonsa yake da yanayin mamaki. Zan je tare da mutane gobe, zan jajanta masa abin da ya faru, kuma na faɗa masa matakin da ka ɗauka. Idan ya ba mu haɗin kai, shi kenan. Idan kuma bai aminta ba, dole mu aje case ɗin. Daddy, please, ba za mu aje case ɗin nan ba. Na mata alƙawari, ko da ba zan aure ta ba bai kamata na kasa cika alƙawarin da na mata ba. Daddy bai sake cewa komai ba, ya ciro wayarsa da ke aljihu yana taɓawa. Can ya ɗago ya kalli kaftin yana murmushi. Lauyana ne ya aiko min da saƙo, wai Bashir Sarauta ya ce za a janye case ɗin a gobe. Wataƙila yana tunanin saboda an kai case ɗin dukan da kai masa kotu ne, shi yasa ka sake ɗauke shi. Ya zo nan ne? Ya zo nan, amma ban yi magana da shi ba. Na faɗa masa bai kai wannan matsayin ba a yanzu.
Da kam ina ganin mutuncinsa, amma ban da yanzu. Kuma na faɗa masa idan ya sake zargin ɗana da ɗaukar yaronsa, sai na shigar da ƙara a kansa. Kaftin ya yi murmushin da bai wadaci fuskarsa ba. Daddy, wannan ai shi ake cewa fin ƙarfi. Daddy ma ya murmushi mai sauti irin na masu dollars and pounds. I have to do the needful kafin na bar garin nan. Gobe da yamma zan koma Kaduna. Ban sani ba ko Ammanka za ta bi ni ko kuma za ta tsaya jinyar ɗanta. Kaftin ya yi murmushin da kusan za a ce ya zame masa dole. Sannan ya miƙe tsaye, ya yi wa mahaifinsa sai da safe ya fice. Hajiya Kaltume. Tun jiya da muka yi waya da ke biki sake kira na ba. Abin har ya so mu bani tsoro. Da na shirya zuwa gidanki a yau. Hajiya Fati ta yi murmushi. Ai ni dole na zo na same ki, Hajiya. Shi yasa ma Fadil na kira na ce ya zo ya kawo ni. Amma Hajiya, gajen haƙuri kika yi har kika aikata mata haka ko? Wane ni? Wannan ai can ya fito tsakaninta da ɗan iskan saurayinta. Wataƙila matsala suka samu, shi yasa ya watso hotuna. Ai ni ya biya ni, ya hutar da ni. Wannan kaɗai ya isa ya hana Huriya aure. Domin babu wanda zai ɗauka wa ‘ya'yansa uwa irin wannan. Sai dai a samu ɗan baro can ko masu gyaran takalmi a haɗa su. Idan ma ta samu kenan, domin babu mai auren makauniya. Kuma kika ce ta rantse da Ƙur'ani? Haka kai da ta ce, wataƙila kuma wani ne a can ya je yake taya mu faɗa. Kuma shi ma yaron ta yi masa wulaƙanci. Kuma babu abin da zai baki mamaki, idan ba su saba haɗuwa ba, a ina ya samo hotunanta? Hajiya Fati ta ƙyalƙyale da dariya ta ba Hajiya Kaltuma hannu suka tafa. Ai wannan abu ya yi daɗi wallahi. Ana ganin yarinyar nan kamar ta kirki, ashe ita ma 'yar banza ce? To kin gani dai, gashi nan Allah ya tona asirinta. Ko uwarta ai zaman banza ta so samu a gurin Alhaji. Shi kuma da yake ba ɗan iskan ba ne sai ya bijiro mata da aure. Amma ni abin ya bani mamaki da kika ce wai Alhaji bai kore ta ba. Ga irin su nan da yawa ana ta kora, da ya kore ta da mun huta ma. Ni ma abin da yasa na kira na tambaye ki kenan. Ko dai malam bai fara aikin ba har yanzu? Kin ga shiru fa, ina ta zaune a gidan nan amma Alhaji bai wani yunkuri na mai da aurensa da ni ba. Jiya kuma kai da ta gaya min wai kuka yayi ta yi yana tsine wanda ya yi abin nan. Kai, zai yi wahala a ce ba a fara aikin nan ba. Ya kamata dai mu ƙara haƙuri, kar mu gaggawa. Domin tun ranar da aka tura kuɗin, na kira shi na faɗa masa an tura. Kuma ya ce min sun shiga ya gani. Har ma ya ce min an jima kaɗan zai shirya je gurin malamin nasa ya kai masa kuɗin. Tun daga ranar kuma ni ban sake jin wayarsa ba. Ko yanzu na kira bata shiga ba. Ta sake gwada kiran a gaban Hajiya Kaltume, aka ce wayar a kashe. Kin ji ko? Ina ta tunanin ko dai wayar tasa ta faɗi ne. Har wadda ta haɗa mu ma na kira ta, ta ce ita ma wai ba ta samun wayarsa a yanzu. Da mamaki Hajiya Kaltume ta ce, to, ko bai siyi wata ba? Ni fa jikina ya fara sanyi, Hajiya Fati. Kar ki ji komai, ni na yarda da malamin nan 100%. Mu ƙara haƙuri, idan aka ƙara kwana 2 ba mu ji komai ba, ni zan shirya da kaina na tafi ƙauyen na bincika na ji. To, Allah dai ya sa ya mana aikin nan mai zafi. So nake Alhaji ya zo jiki yana rawa ya roƙi yafiyata kuma ya maida ni aurensa. Sannan a shafe Huriya da uwarta a ransa, kuma a hana shi auren nan da zai ƙara, a mallaka min shi na juya shi yadda nake so. Wannan ai a rubuce take. Dama ya faɗa miki irin aikin da zai miki, za ki gani. Ke dai ki kwantar da hankalinki. Ba ga shi kin fara gani ba? Wataƙila aikin ne ma ya saka hotunan nan suka yaɗu. Hajiya Kaltuma ta riƙe baki tana mamaki da dariya. Haka fa, kin ga gaba kaɗan kenan sai kora. Kuma da yadda Allah sai Huriya da uwarta sun koma bara. Tun da idan yarinyar nan ya rufe, ba zan bari Alhaji ya nema mata magani ba, kuma ba zan bari ya mai da uwarta ba. Kin ga rayuwa ta ƙare masu kenan. Dama na faɗa mata sai na ɗanɗana mata baƙin ciki, kuma sai ta gani. Ba za a ci amana ta a zauna lafiya ba. Wani abin ma sai nan gaba. Suka bushe da dariya. Hajiya Fati ta miƙe tsaye ta ɗauki hijabinta ta saka. Bari in tafi kan na ɓata Fadil lokaci. Aiki zai je na ce sai ya kawo ni nan na ganki ya maida ni. Direba ya yi tafiya. Hajiya Kaltuma ta miƙe tsaye ta mata rakiya. Suka sako ƙasa suna hira. Bacin ran da ke zuciya Hajiya Kaltuma tuni ya yaye saboda ƙawarta ta ƙarfafa mata gwiwa kuma ta kwanta mata da hankali. Ganin kai da zaune a falo ya ba Hajiya Fati mamaki. A'a, na yi zaton kina waje, tare da Fadil muke fa. Na sani, ba na jin daɗi ne shi yasa. Ta amsa a kasalance tana sauke ido ƙasa kamar munafuka. Hajiya Kaltuma ta ce, wai ke me yake damun ki ne? Tun jiya kike ta wani laude-laude kamar kaza da ƙwai ya fashewa a ciki. Sai Hajiya Fati ta ɗaga hannu tana faɗin wataƙila abin ‘yar uwar tata ne ya shafe ta. Kin san abin da ya taɓa gira shi yake kai ido har ya taɓa hanci. Idan abin da ta yi ne kar ki sa kanki damuwa. Kwana nawa ya rage miki ki bar gidan?
Kuma wannan ai abin farin ciki ne a gurinki. Kowa bai lalace ba sai Huriya. Na tabbatar da iyamu tana lafiya, a ce wani ne a cikin yaran Hajiya Kaltume ya haka, farin ciki za ta yi. Ƙwarai kuwa, shi yasa ni ma bana fatan alkhairi ya same ta sai dai sharri. Hajiya Fati ta wuce gaba suka jera da Hajiya Kaltuma har wajen gidan. Kamun Fadil ya jiyo motarsa suka nufi ƙaramin gate ɗin gidan na ɓangaren Hajiya Kaltume. Daga inda suke tsaye suka hango shigowar manyan motoci na alfarma har guda huɗu cikin gidan. Duka motocin aka nufi ɓangaren momi da su. To, baƙi kuka yi kuma? Ta dai ita ‘'yar ƙaryar arziki, ita ɗin ma ba barinta zan yi ba wallahi. Ai kawai ki bari aikin malam ya fara, sai wanda kika so zai zauna a cikin gidan nan. Ni na ma manta ban faɗa miki ba, Afra fa tana gidansu, yaran suna gidana, shi kansa jiya a gidana ya kwana. Hajiya Kaltuma ta riƙe baki. Ki ce Allah! Ba kina wasa da lamarin malam ba? Hajiya Kaltuma ta jinjina kai tana ƙara ganin girman malamin da ƙwarewa aikinsa. Afra da ta gagara Hajiya Fati, yau a ce Fadil ya kora Afra gida. Babu halin yin wata doguwar magana saboda Fadil ya faka motarsa a gabansu, ya kuma buɗe mahaifiyar tasa. Hajiya Fati, za mu yi waya. Hajiya Fati bata sake furta wani abu ba saboda Fadil yana gurin. Sai murmushi kawai ta mai sauti ta shiga motar. Fadil ya ja bayan ya yi wa surukar tasa tubi sallama. Masu saurare, wai in ji kaftin ya haƙura. Kun yarda ya haƙura? Ni dai ina da ja. O, Hajiya Kaltume, har yanzu baki san annabi ya faku ba? Har yanzu baki ga izina ba? To, wannan shiru na malamin sa Hajiya Kaltume ko lafiya? To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.